Yanzu to muna matakin da za mu nuna yadda za a yi amfani da wasali domin a tada gaɓar sauti ko kuma gaɓar magana, ma'ana a furta kowace gaɓa a cikin kalma da kuma cikin kalmomi domin a haɗa magana ta yadda za ta iya isar da saƙo. Kuma idan ba a manta ba, mun faɗa cewa waɗannan wasulan guda biyar na zahiri, wato A, E, I, O, U, da su muke amfani. To yanzu mun shigo harafin C. Idan ba ku manta ba, na faɗi cewa a baya akwai bambanci tsakanin yadda aka rubuta kalma a Turanci a mafi yawan lokuta da kuma yadda ake furta ta kenan, wato pronunciation ɗinta. Wannan ne ya sa a sunayen haruffa wannan A ce, amma a wasula A ce. A suna nan kuma E ce, amma a wasali A ce. Nan kuma I ce, amma a wasali E ce. Nan O, nan O ita ma, nan U, nan kuma U in an zo amfani da ita a cikin magana. To an ƙara zuwa wata gaɓar da za mu ƙara ganin bambanci. Wannan C ce a cikin haruffan Turanci, amma yawanci a magana takan zo ne da sautin K. In aka ga wannan, yawanci Turanci ba a fiye yin spelling ɗin duk inda sautin K yake ba. Yawanci da wannan C ɗin ake rubuta a madadin K. Saboda haka kamar nan sai ya zama ak, ak. To abu da kuma za a ƙara lura da shi shine idan misali inda ake samun ƙarin matsalar da ya kamata mai koyo ya mayar da hankali ya lura shine nan kuma da ta zama A sai ta zama ba za a ce ak ba, sai dai ya zama S. Yawwa. To nan kuma zai zama ik ɗin, nan kuma ok, nan ok. To amma bari dan a ga misalin aikace, gashi nan misali nan ka, to wataƙila maimakon ka ce ke, to ba zai zama ke ba, sai dai ya zama se. Saboda yawanci C da take zuwa a madadin take wakiltar sautin ka a cikin kalmomi, to yawanci in aka yi mata wasalin A sai dai ta zama se. Haka zalika aka yi mata wasalin E sai dai ta zama C. Gashi nan shi sa ma na rubuta ka, na rubuta ka ɗin yadda ake rubuta ta da Hausa. Nan maimakon in ce ke sai in ce se, to sai na rubuta yadda ake rubuta se ɗin da Hausa, saboda haka ake rubuta wurin a pronunciation kamar a dictionary kenan. Nan C shi ma sai na rubuta C, amma nan C ɗin aka yi mata wasalin O sai ta zama ko. Nan kuma C ɗin aka yi mata wasalin U, U kenan, sai ta zama ku, ko kuma ta zama ka da wasalin ƙaramin sautin wasalin A. Akwai inverted A da muke faɗa kamar wadda take zuwa a cikin kalmar come ko cup, to wani abu makamancin haka. To nan misalin kalmomin Turanci da suke ɗauke da wannan don a gane sosai. Wannan ka ɗin ga ta nan a cikin can. Wannan sa ɗin da na faɗa to ga ta nan a cikin kalmar cent, cent, cent. Nan misali kan wuce, ga ta a cikin kalmar can, ga kuma ta a cikin kalmar car. To nan C in aka yi mata wasali A, ma'ana sai ta zama se maimakon a ce ke. To ga ta nan a cikin kalmar cent, cent, kamar a ce kalmar percentage, to ko kalmar center. To wannan C ɗin da nake faɗa cewa tana zuwa a madadin, tana wakiltar sautin K a cikin kalmomi. To nan ma gashi da ta zo da wasalin E, ba a karanta ta da sautin K, sai dai a karanta ta da sautin C, kamar kalmar sa kenan, wato city. Ga kalmar city da site. Akwai kalma wadda take advanced kalma da ake kira citation, ita ma C ce, citation. To sai kuma nan ko ɗin ka, Nan ta zo da sautin ka saboda an mata wasalin O. To gashi ta fito a matsayin kalmar koko da kuma kalmar koka. To amma nan wani wurin in ta zo a farkon, a gaɓar farko ta kalma, za ta zo da wato ainihin kalmar bata, tana zuwa da ku ne in ta zo, in tana zuwa da sautin u ne ana ce mata ku ne idan ta zo a tsakiyar, ma'ana ba a farkon kalmar, ba a farkon gaɓar sauti ta kalmar ba. Misali kamar kalmar kakumba, kakumba, yawwa. To amma a farkon kalma kamar nan, in ta zo a farkon gaɓa ta kalma, farkon gaɓar sauti, ba za a ce mata ku ba. Kamar nan ba za a ce kub ba, kub ba, kub. Ko kuma kalmar CUP, kalmar kofi da Hausa kenan, amma sai dai a ce cup. Nan ma cup, cup. Wato wannan a ɗin a Turanci ana kiranta a pronunciation na IPA, IPA ko IPI. Ana wannan inverted a ce, sai dai a ce cup, ba za a ce kub ba kenan. Haka zalika in ka ɗauko kalmar kofi, kofi da kuke ake kiran kofi da Hausa, CUP, to nan sai dai ka ce cup. Wannan cup, waccan cup. To kusan abin da zan so shine to a samo min irin wannan misalan kan guda 10 wanda suke wani wurin da C ɗin ta zo da sautin ka, wani wurin kuma ta zo da sautin sa, kamar yadda na ba da waɗannan misalan. A ɗau hotonsa, a rubuta akan takarda, a ɗau hotonsa, a turo min domin in duba.